ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nufi haɗuwar mu a safiyar yau Litini, 7 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara 1442, wanda yake daidai da 19 ga watan 4 shekara ta 2021. Allah mai girma da buwaya ya nufi haɗuwa wannan majalisi domin ci gaba da darussanmu na Ramadan, da fatan Allah ya sada mu da alkhairan watan Ramadana. Allah ka sanya mu cikin ‘yantattun bayinka a wannan wata. Darasinmu da ya gabata muna cikin Suratul Baqara, kuma mun kwana aya ta 269. Yu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Da yardan Allah Maɗaukakin Sarki za mu tashi aya ta 270. Allah ya dace da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه، وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da bayani dangane da muhimmancin sadaka da kuma taimako da ‘yan uwa za su rinka yi wa junansu idan Allah Maɗaukakin Sarki ya wadata ka da dukiya. Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqati, babu wani dukiya da za ku ciyar ku taimaka ma al'ummanku da shi, ku taimaka wa addini da shi, aw nazartum min nadri, ko kuma wani bakance da za ku yi cikin ainihin nau'uka na alwashi da za ku ɗauka, fa inna Allah ya'lamu, face Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da shi, kuma zai duba ya ga yadda kuka aiwatar da shi, ya ba ku sakamako daidai da aikin da kuka aikata, kuma ya muku ƙari a kan. Wa ma lil min ansar, lalle azzalimai Masu ƙetare haddi da dokokin Allah subhanahu wa ta'ala ba su da masu taimakonsu da agazansu ranar tashin alkiyama. Allah ya ce in tubudu sadaqat, in za ku bayyana sadakan da za ku bayar, fa ni'mahi. Allah ya ce madalla da wannan nau'in sadaka da kuka bayar kuma kuka bayyana shi a gaban al'umma, kowa ya gani, kowa ya ji cewa kun ba da wannan dukiya. Wa in tukhfuha, amma in kun ɓoye ta, wa tu'tuhal fuqara, kuka baiwa talakawa mabukata irin wannan dukiyan a ɓoye suka amfana da shi, fa huwa khairul lakum. Allah ya ce hakan shi yafi alkhairi a gare ku, shi yafi falala, shi yafi daraja. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum. Sannan Allah madaukakin sarki yana kankare muku laifuffuka da kuma miyagun ayyuka da kuka aikata a sakamakon yawan ba da sadaka da yawan ba da dukiyanku don taimaka ma al'umma. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah madaukakin sarki masani ne dangane da abin da kuke aikatawa, kuma zai ma kowa sakayya da irin abin da ya aikata. Allah ya mana taimako. Wannan aya suna ƙara ƙarfafan darasin da muka fara a jiya dangane da muhimmancin sadaka, kyauta, ciyar da dukiya domin yaɗa addinin Allah subhanahu wa ta'ala, ba da dukiya domin bunƙasa hidiman addini. To wannan yana nuna muhimmancinsa da kuma irin kyakkyawan tagomashi da sakamako da mutum yake samu idan ya kula da wannan ɓangare. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Shi yasa a nan Allah ya ce wa ma anfaqtu, ma a nan adatul umum ko ba wani nau'in abin da zaka bayar na sadaka, komin kankantansa komin yawansa, min nafaqatin, in dai ka bayar ne don ciyarwa, taimakawa, agazawa ga waɗanda suke buƙata, to fa inna Allah ya'lamu, Allah madaukakin sarki yana sane da shi. Yasa malamai suka ce wurin ya'lamu, duk da cewa an faɗi anfaqtum da kuma nazara, amma sai ya zo mufradi saboda kowane ɗaya yana zaman kansa ne. Ma'ana duk abin da ka ciyar na dukiya, Allah Maɗaukakin sarki yana sane da shi, bi ma'ana zai maka sakamako akan abin da ka aikata, ba zai ƙyale ka haka nan ba. Da haka da zaran ka ba da taimako na dukiyarka, to ka jira sakamako wurin wanda ya san da ka ba da wannan dukiya. Wannan yana daɗa korewa al'umma riya cikin aikinsu, shine kada ka sa tunanin wani ya san ka ba da wannan dukiya ko wani ya ga lokacin da ka bayar, don ba dan shi ka yi ba, ka yi don wane ne? Don Allah subhanahu wa ta'ala. To fa inna Allah ya'lamu, ko a ina ka ba da dukiya, Allah Maɗaukakin sarki yana sane da shi, kuma Allah mai girma da buwaya zai ainihin baka kyakkyawan sakamako. Aw nadartum min nadri, ko kuma bakance da mutum yayi ya ba da ainihin dukiya. Bakance ko alwashi shine mutum yayi alkawari tare da sanya sharaɗi. To idan wannan sharaɗin ya cika, to dole ya sauke wancan alkawarin da ya ɗauka. Misali mutum ya ce na yi alkawari in dai har na ci jarabawa na, to zan yi azumi guda biyu. Ina fatan fahimci wannan. Kaga nan ya yi bakance ne a bisa sharaɗin cin jarabawa. Duk lokacin da jarabawa ta fito ya tabbata cewa ya ci wannan jarabawa, to yanzu wajibi a kansa ya azumi guda biyu. Dole, saboda ya ɗauki alkawari ne tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala akan haka. Ko kuma na yi alkawari, na yi bakance in har kuɗin kwangila na ya fito daga hukuma, zan ɗauki kashi 1 cikin 100 in ba da a masallacin sadaka. To yanzu da zarar an ce ga kuɗin ya fito, to wajibi ne ya ciro wannan kashi 1 cikin 100 ɗin ya bayar da ya riga ya yi wa kansa ainihin alkawari a kai.
Da haka wannan shine bakance, ka ɗora ma kanka wani aiki tare da sanya sharaɗi. To in sharaɗin ya tabbata, to dole ne wannan aiki ya zama wajibi a kanka ka ainihin aiwatar da shi. Sannan kuma shi bakance ana yin sa ne a cikin ayyuka na ibada. Duk abin da yake ba ibada ba ne, ba ka yin bakance da shi, zai zama kayi abin da yake ba wani sakamako a kansa. Domin nan ai da Allah madaukakin sarki yake cewa aw nazartum min nadrin, sai ya ce fa inna Allah ya'lamu. In kayi bakance, Allah ya san bakancen da kai, bi ma'ana zai maka kyakkyawan sakamako akan haka. Baka cewa to na yi alkawari in har na ci jarabawa na, to tun daga Zariya sai na je Kaduna a ƙasa. Kila mun fahimci wannan. Wannan wahalan banza kai yau. Kuma bakancen ka ɓatacce ne, ba zai yi aiki ba. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka wannan shine, in za ka yi bakance, dole ne ya zama abin da za ka yi bakance a kansa aiki ne na ibada wanda in kai za ka samu sakamako a wurin Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah da ya tashi sifanta muminai na ƙwarai sai ya ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sai malaman tafsiri suka ce a to ai su suka dora ma kansu wannan bakancan, to ya aka yi kuma wannan bakancan ya zama wani sifa nasu mai kyau? Ma'ana suna sauke abin da aka dora musu, har suna dora ma kansu wani ƙari, kuma suna sauke wanda suka dora ma kansu. Saboda haka ainihin bakance ana yin sa ne cikin abin da yake biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ga wani mutum yana tsaye a cikin rana, yana ta ainihin tsaye ba bai zauna ba. Sai annabi ya ce wai wancan mutumin me ke damunsa ne? Tun da na gan shi a tsaye a wurin, a je a tambaye mun shi menene. Da aka tambaye shi ya ba da amsa, sai ya gaya wa manzon Allah cewa ai shi ya yi alkawari ne, ya yi bakance in Allah ya biya masa bukatansa ya ɗora ma kansa abubuwa guda uku. Na ɗaya zai yi azumi, na biyu zai tsaya a tsaye ba zai zauna ba tun daga farkon safiya har zuwa faɗuwar rana, sannan kuma ba zai shiga inuwa ba, a cikin rana zai tsaya. Na fatan mai yanzu kun ga yayi bakance abubuwa nawa? Abubuwa uku. To da yake ɗaya mai kyau ne, shine azumi ko? Sai annabi ya ce ku gaya masa ya ƙarasa azumin da ya ɗauko. Tsayuwan da yake yi tunda ba ibada ba ne, ya daina wannan tsayuwa, ya samu wuri ya zauna ya huta. Inuwa da ya ce ba zai shiga ba, ba ibada ba ne, je ya samu inuwa ya zauna. Kun ga sai aka rushe waɗanda suke ba ibada ba, wanda yake ibada ɗin sai aka bassa, aka ce shi a aiwatar da shi. Saboda haka mutum ya bakance da abin da yake ba ibada ba, wannan bakancen nasa rusasshe ne. Allah ya datar da mu. Amma lil zalimin min ansar in tubdu sadaqat. Allah ya ce in kun bayyanar da sadakokinku da dukiyar da kuke bayarwa, kuka yi shi akan idan mutane, fa ni'mahi. Wannan asalin kalmar ni'imma daga ni'ma ne, ni'ma ma hiya shine asalin kalmar. Sai aka yi idgham mim cikin mim, saboda ni'ma da ma dukansu sun zo da mim, da haka sai aka haɗe su wuri guda, sai suka zama fa ni'mahi, madalla da wannan sadakan da kuka yi. A nan Allah ya yabi sadakan da aka bayyanar da ita, sadakan da aka yi ta akan idan mutane kowa ya gani, ko kuma sadakan da aka yi kowa ya ji labarin cewa an ba da wannan sadaka. Allah ya yabi wannan sadaka kuma ya jinjina masa. Wa in tukhfuha, Allah ya ce in kun ɓoye sadakan kuma, wa tu'tuhal fuqara, sannan kuka ba da wannan sadakan ga talakawa, fa huwa khairul lakum, hakan shi yafi alkhairi a gare ku fiye da bayyanar da shi. Yasa malamai suka yi tattaunawa dangane da bayyana sadaka da kuma ɓoye shi. Shin wanne yafi falala, wanne yafi alkhairi, wanne yafi lada? Malamai suka ce ya danganta da halin da aka samu kai a ciki. Akwai inda bayyanar da sadaka yafi alkhairi, saboda lokacin in an bayyana yakan ƙarfafa wasu su ma su taso domin su Ainihin ba da nasu irin wannan sadaka da kuma gudunmuwa, kuma yakan sa a samu sadaka. Misali, an zo ana neman sadaka, sai wanda ake ganin bai da wadata a ciki sai ya ce na ba da 10,000. Da kuma wanda ake ganin shine hamshakin mai kuɗi zai ce ya ba da 5? Ai kaga ba zai ba da 5 ba. To yanzu wancan da ya bayyana ya sa wancan ya ƙara adadin da ya niyya akan abin da ya niyya, to ya samu lada mai yawan gaske. Kun ga ashe bayyanarwa a irin wannan matakin ya fi ɓoyewa. Kila kun fahimci wannan. Wasu malamai suka ce zakka ita ne ake son a bayyanar da ita. Ita bayyanar da ita ya fi ɓoye ta alkhairi. Da haka Alhaji wani ko ɗan kasuwa wani ko hamshakin mawadaci wani ya fitar da zakkansa, don an tashi ba ɓoyewa za a yi. Kai da kake rabon zakkan, ko ka zo ka samu mutum ka ƙirga mishi kuɗi ka miƙa mishi, ya ƙirga, ka ce to je kai ka shan buranka da shi. A'a, ma wannan kuɗi ne na zakka da Alhaji wani ya ba da. Kila kun fahimci wannan. Ba dole ne sai ka ce ya je ya gode ba. Dama ba ce in an fitar da zakka ya mutum godiya ba. Abinda ake so shine an kawo zakka, wa salli alaihim, wanda ya karɓi zakkan ya yi ma wanda ya ba da zakkan addu'a na alkhairi. Kai ma an ce maka ga zakka Alhaji wane ya baka, sai kai masa addu'a na alkhairi. Dan haka malamai suka ce a wurin zakka ana son a bayyanar da ita, a san cewa wannan kuɗin daga wurin wane ya fito, don haka ga yi nan kasanka kenan cikin rabon da aka yi. Amma inda ake ɓoyewa shine sadaka na yau da kullum wadda za ka yi tsakaninka da mutum. To wannan ana son a ɓoye wannan sadakar, ya zama ka bayar ma ba tare da wani na kusa da kai ko na kusa da shi ya san da ainihin ka ba da. Shi yasa ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa nau'in mutum bakwai Allah zai yi musu inuwa ranar da babu wani inuwa sai inuwansa subhanahu wa ta'ala. Allah ka sanya mu a ciki. Daga ciki sai annabi yake cewa akwai mutumin da ya bayar da sadaka da hannun damansa, hagunsa ma bai sanya ba da. Malamai suka ce a nan an yi ibara ce ta yadda mutum zai fahimci cewa lokacin ya kai makura wurin ɓoye bayar da wannan sadaka. Lokacin da ya ba da sadaka, wanda ya fi kusa da shi mawadacin bai ma san cewa ya baiwa wancan mabukacin wannan sadaka. Kamar yadda tsakanin hannun dama da hagu, ai kullum suna cuɗanya da juna, kullum suna mu'amala da juna, amma har hannun dama ya ware ya yi wani aiki, hagu bai sani. Kaiwa makura wurin ɓoyewa. Da haka wannan shine direbanka, wannan shine mai yi maka hidima, wannan kuna tare kullum, wancan abokinka ne, dukkansu za ka iya zaga su ka ba da wani sadaka ba tare da ko ɗayansu ya san da ka ba da sadaka. Ka aika da wani aikin alkhairi wani wuri ba tare da waninsu ciki ya san cewa ka ba da irin wannan sadaka. Irin wannan sadaka, Allah ya ce fa huwa khairul lakum, ita ce tafi alkhairi a gare ku. Ko kuma sadaka da mutum zai yi ga 'yan uwansa da sauran danginsa, da shi ma malamai suka ce irin wannan sadakan ana son a sakaya shi, a ɓoye shi, don za ka ainihin bayyana shi kamar bayi da wani fa'ida a gare ka. Dama 'yan uwanka ne, suna da haƙƙi a cikin ainihin dukiyanka wanda ya kamata ka rinka ba su. Allah yana cewa wa atu dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil. Allah ya mana taimako. Wa yukaffiru ankum min sayyi'atikum, Allah zai kankare muku daga laifuffukan. Sadaka yana kankare mu mutum laifi. Sannan daga cikin fa'idan sadaka yana yaye damuwa. Annabi yana cewa tadarakul humuma wal humuma bis sadaqat, ku kawar da al humum wal humum, damuwa da bakin ciki, ta hanyar bayar da yawan sadaka. Da haka in kana cikin damuwa, yawaita ba da sadaka, wallahi za ga Allah ya warware maka. Kana cikin bakin ciki, yawaita bayar da sadaka gwargwadon abin da Allah ya wadata ka da shi, lallai tabbas za ka sami ainihin warwarewa na wannan damuwa da kake ciki. Allah bima ta'maluna khabir. Allah madaukakin sarki yana sanar dangane da abin da kuka kasance kuna aikatawa. Daga nan sai Allah ya ce:
ليس عليك هداهم ولكن الله وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Al-Imam al-Qurtubi da sauran malaman tafsiri sun ruwaito dalilin saukan wannan aya, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, shine lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi hijira zuwa Madina, ya kasance in ya samu wadata na dukiya yana bayarwa ga kowa da kowa, yana ba ɓangaren musulmi, yana baiwa waɗanda ba musulmi ba cikin wannan dukiya. Da talakawa suka yawaita a cikin musulmi, aka samu ƙarin adadin mutane da suka yi hijira daga garuruwa daban-daban, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce daga yanzu ba za a sake ba wanda ba musulmi ba irin wannan sadaka. Da haka in an tashi bayarwa a baiwa ɓangaren musulmi ne kawai. Sai wata rana wani mutum cikin Yahudawa ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya ce masa, na zo ne ka wadata ni cikin abin da Allah ya wadata ka da shi. Sai ya ce ba zan baka ba, saboda kai ba musulmi ba ne. Wannan dukiya namu yanzu musulmi kawai za mu. Sai wannan Bayahudan sai ya fita, sai ya samu wuri ya zauna. Yana zama zuwa can sai manzon Allah ya ce a nemo shi. Sai aka gan shi a waje. Sai aka ce kai ba an ce ka tafi ba? Ya ce ai na san tafiyan nawa za a dawo da ni, shi yasa na samu wuri na zauna. Kun fahimci wannan da kyau? Sai manzon Allah ya fito ya gan shi a waje, sai ya ɗauki dukiya sai ya bashi. Bayan ya karɓa sai ya ce ya aka yi bayan ka ce ba za ka bani ba kuma yanzu ka zo ka ɗauka ka bani? Sai ya ce ai Allah ne ya ce mun lalle in ba ku, kada in rinka hana ku dukiya. Ya ce abin da na yi tsammani kenan, shi yasa na samu wuri na zauna. Na san wannan hukuncin za a canza shi. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Allah ya mana taimako. Allah ya ce laisa alayka hudahum, lalle shiriyansu ba yana hannunka ba ne, su zama musulmi ko ba su zama musulmi ba, shiriyansu ba yana wurinka ba ne. Walakin Allah yahdi man yasha. Allah Maɗaukakin sarki shine mai shiryar da wanda ya ga dama, shine mai zaɓen wanda ya so cikin bayinsa ya shiryatar da shi hanya madaidaiciya, ya kuma nuna masa ainihin addini na gaskiya. Wannan aiki ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk abin da ka ɗauka ka bayar na alkhairi, kowane irin mutum ka ba, to wannan sakamakon yana dawowa gare ka. Ba wai irin nau'in mutumin da ka ba ɗin ne ba, a'a, kai da ka bayar to sakamakon gare ka yake dawo. Wa ma tunfiqu, duk abin da kuke cirewa na dukiya ba kwa ba da shi illa ibtigha wajhillah, sai don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma neman kyakkyawan sakamako a wurinsa. Ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, duk.
Duk irin dukiyar da kuka bayar na alkhairi, yuwaffa ilaikum, Allah Maɗaukakin sarki zai cika muku ladansa, zai ba ku kyakkyawan sakamako na wannan aiki, wa antum la tuzlamuna, kuma lalle ku ba za a zalunce ku ba, ba za a rage muku cikin adadin lada da adadin sakamakon aikin da kuka aikata. Lalle abin da kuka gabatar shine za ku sami kyakkyawan sakamakonsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya mana taimako. Kun ga wannan aya, Allah madaukakin sarki yana cewa laisa alayka hudahu, shiriyansu ba yana wuyanka ba ne kai manzon Allah, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah yana shiryar da wanda ya ga dama cikin bayansa. Kamar yadda Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai baka iya zaɓen wanda ka so ka ce shine zai zama shiryayye, shine zai zama na kirki, shine zai fahimci addini. Walakin Allah yahdi man yasha, sai dai shi Allah madaukakin sarki yana zaɓen wanda ya ga dama ya shiryatar da shi. Sannan kuma akwai ayoyin da suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana shiryatarwa. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryatarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, ala ila Allahi tasirul umur. Nan kuma gashi Allah ya ce kana shiryatarwa, nan kuma ya ce innaka la tahdi. To shin ayan sun ci karo da juna? A'a, ba su ci karo ba. Kowanne akwai ma'anan da yake ɗauke da shi. Yasa malamai suka ce shiriyar iri biyu ne, kuma kowace aya tana magana akan ɗaya daga ciki. Nan da aka ce innaka la tahdi man ahbabta ko laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha, hidayatu tawfiqin, mutum ya yadda ya karɓi gaskiya, wannan ba yana hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yasa Allah ya ce lasta alaihim bi musaytir illa man tawalla wa kafar in alayka illa albala. Aikin da aka dora maka shine ka isar da sako, amma kai ba za ka iya tirsasa musu cewa sai sun shiga addinin musulunci ba. Kamar yadda muka faɗa a baya, la ikraha fi din, ko ba a tirsasa wa mutum ya shiga addini. To irin wannan shiriya to shine Allah madaukakin sarki ya ce yana hannunsa. Wani za a nuna masa gaskiya cikin sauƙi zai fahimta, wani kuma za a nuna masa gaskiya amma kaga ya kasa fahimta. Shi yasa wata rana ɗaliban Abdullahi ɗan Mas'udin, Allah ya ƙara mishi yadda, suke ce mishi ku kun more, kun yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kun zauna tare da shi, kun yi hidima tare da shi. Yace suka ce ina ma a ce mu ma mun samu irin wannan falala. Sai Abdullahi dan Mas'udin ya ce ai babban falala shine da kuka karɓi addinin musulunci. Ya ce domin a zamanin da annabi yake nan akwai waɗanda suna tare da shi sun fi ku wayo, sun fi ku hankali, sun fi ku sanin ya kamata, amma Allah bai datar da su sun karɓi addini. Duk waɗannan dalilan da kuke gani da ke tabbatar da gaskiyar addinin musulunci, wallahi sun gan shi ƙarara fiye da yadda kuka gani, amma kuma bai sa sun musulunta. Saboda haka ku yi murna, ku gode ma Allah da kuka karɓi addinin duk da ba ku gan shi ba, ba wai ainihin dan rashin ganin shi ya sa muku damuwa a cikin zuciya. Saboda haka shiriya yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala, hidayatu tawfiqi. Amma hidayatu irshadi, nuna hanya da kuma nuna abin da ya kamata a yi don a karɓi shiriya, wannan shine aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana yi. Allah ya shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Da haka Allah ya ce laysa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama cikin bayansa. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi to sakamakon shi bai na dawowa zuwa gare ku. Kamar yadda muka faɗa a jiya ko, idan mutum ya ɗauki dukiya ya bayar, ka daina tunanin wai ka taimaka ma wanda ka ba, ka taimaka ma kanka, shine fali anfusikum, kaman ka ba kanka ne. Shi yasa annabi a ce yake cewa ma naqasa malu abdin min sadaqati. Sadaka bata taɓa rage dukiyar bawa, sai dai ma ta ƙara, sai dai ta bunƙasa, sai dai ta ƙara masa yalwa da faɗi. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Duk lokacin da aka ce Allah ya ba mu iko, ya kuma ba mu dama, mun samu dukiya, to abin da ya kamata mu yi da wannan dukiya shine mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun bayar gwargwadon hali kuma gwargwadon iko. Domin wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, to sakamakonsa yana dawowa zuwa gare ku. Wa ma tunfiqu illa ibtigha'a wajhillah, duk dukiyar da kuka ciyar, kun ciyar ne domin neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum, duk abin da kuka ciyar na dukiya, Allah madaukakin sarki zai cika muku sakamakonsa. Wa antum la tuzlamuna, kuma lallai ku ba za a zalunce ku ba ranar tashin alkiyama, za ku samu kyakkyawan wannan sakamako da kuka aiwata. Allah ya ce lil fuqara, wannan dukiya idan an cire, an fitar da ita, wa ya kamata a ba? Sai a ba da ita ga talakawa, alladhina uhsiru fi sabilillah, wanda suka keɓance kansu domin hidiman addinin Allah madaukakin sarki. La yastati'una darban, ba sa son yin tafiya domin kasuwanci da kuma harkokinsu na yau da kullum, domin kwaɗayi da fata na samun daman tafiya jihadi. Da haka shi yasa ba su son zuwa ko da ma kasuwanci ne. Ƙoƙarinsu da fatansu shine su zauna a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta yadda duk lokacin da aka buƙaci waɗanda za su tafi jihadi na gaugawa, to zai zamto cewa an tafi da su. Da haka uksiru Allah subhanahu wa ta'ala, la yastati'una darban fil ardi, ba za su iya yin tafiya na kasuwanci a bayan ƙasa ba. Yahsabuhum al-jahilu aghniya, wanda bai san halin da suke ciki ba zai yi tsammanin cewa su mawadata ne, su suna da ainihin isasshen dukiya da zai ishe su rayuwa da kuma harkokinsu na yau da kullum. La yas'aluna nasa ta'rifuhum bisimahum, Allah ya ce kuna iya gane su ta hanyar alamu da kuma sifofin da suke da shi. La yas'aluna nasa ilhafa, Allah ya ce ba sa tambayan mutane dukiya da naci da kuma dagewa da kuma ainihin fitinansu, a zo yau, a zo gobe, a zo jibi, to su ba sa irin wannan. Suna da kamewa, suna da cijewa, suna da dauriya a irin halin da suka samu kansu. Shi yasa wanda bai san halin da suke ciki ba sai ya rinka lissafa su ma cikin waɗanda suke mawadata ne, ba su da buƙatar a taimake su ko a gagaje su da wani abu na dukiya. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah madaukakin sarki yana sane da shi kuma zai muku kyakkyawan sakamako akan haka. Malamai suka ce wannan aya ta sauka ne akan Ahlus suffa, mutanen da suke zaune a cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba sa zuwa ko ina saboda suna jira lokacin da jihadi zai tashi, ya zamto cewa suna gaba-gaba wurin tafi da wannan jihadin da kuma ainihin aiwatar da shi. Da haka su ba sa son su yi nisa, ballantana su fita kasuwanci ko su je wani gari yin fatauci ko na makamancin wannan. Ko da yaushe suna zaune a masallaci, nan suke kwana, nan suke rayuwarsu, nan suke komai. Duk aikin da ya tashi, manzala yana lekuwa zai gaya musu cewa muna buƙatar kaza da kaza da kaza. Nan da nan za su je su yi ma addinin Allah wannan aikin cikin gaugawa ba tare da ɓata lokaci. To irin waɗannan idan sun ciyar da dukiyarsu, idan ka ciyar da dukiya gare su, lallai babu wani ainihin damuwa, kuma ka kyautata zuwa gare su. Allah ya mana taimako. Kuma kalli yadda Allah ya sifanta su, yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf. Wanda bai san halin da suke ciki ba zai tsammaci cewa mawadata ne, ba su da buƙatar taimako. Me yasa sai Allah ya ce min at-ta'affuf? Saboda kame su. Har yanzu kuma akwai masu irin wannan sifa din a cikin al'umma. In ka gan shi kai zaka ɗauka ka ce mawadaci ne, amma kuma me ba yi da shi. Yana cikin wanda ya kamata a baiwa taimako, a baiwa sadaka. Amma me ya hana wannan sifan bata bayyana ba? Kamewa. Kuma wannan ta'affuf ɗin addinin musulunci yana kwaɗaitar da mu shi. Ka zamto mai kamewa gwargwadon hali, ka karanta tambaya, ka karanta roƙon mutane abin hannunsu.
Ina fata mun fahimci wannan. Domin ka'ida shine duk wanda ya yawaita tambayan mutane abin hannunsu, to mutane za su kyamashe shi. Ina fata mun fahimci wannan. Duk in za ka roƙa, ka roƙi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka tashi ka yi sana'a gwargwadon hali. Kai kuma da Allah ya wadata ka, ka rinka lura da halin da mutane suke ciki. Shi yasa Allah ya ce wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum. Da wanda ya tambaye ka ya zo ya ce don Allah taimake ni, da kuma wanda shi shiru yayi, shi bai tambaya ba, amma kai ka sani ga halin da yake ciki, ga iyalansa, ga laluran da ya same shi. Saboda haka sai ka taimaka mishi, ba sai ya zo yana roƙonka ko kuma yana tambayar ka. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Allah ya ce alladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu dare da yini, sirran a ɓoye, wa alaniyatan, kuma suna ciyar da dukiyan a bayyane. Kun ga kaman ayan ɗazu ko? Wa in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha, ko a bayyanar ko a ɓoye. Shi yasa kar ka ga wani ya ba da sadaka a bayyane ka ce ba lada. Ta yiwu ma ya fi wanda ya bayar a ɓoyen lada. Ya danganta da yanayin yadda ya samu kai. Yasa a nan ma gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ce sirran wa alaniyatan, da wanda suke yi a ɓoye da kuma waɗanda suke yin shi a bayyane, a asirce. Don haka duk wannan ainihin suna samun kyakkyawan sakamako. Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, suna da kyakkyawan sakamako a wurin ubangijinsu, wala khawfun alaihim, sannan babu wani tsoro a gare su, wala hum yahzanun, sannan ba za su yi bakin ciki ba ranar tashin alkiyama in sun ga sakamakon da Allah Maɗaukakin sarki ya tanada ga waɗanda suke mutanen kirki. Allah ka sanya mu cikin masu bayar da dukiya domin taimakon addini. Daga nan sai Allah ya ce:
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم.
Kasancewa ana bayani akan dukiya, sai Allah Maɗaukakin sarki ya biyo baya da bayani dangane da riba. Allah ya ce alladhina ya'kuluna riba, waɗanda suka kasance suna cin riba, la yaqumuna, ba za su tashi ba ranar tashin alkiyama, illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai irin tashin da mutumin da farfadiya yake damunsa a lokacin da yake rayuwarsa. Ya faɗi nan, can anjima ya tashi can ya sake faɗi, bai san inda yake ciki ba. To irin wannan faɗin haka za ka ga masu cin riba ranar tashin alkiyama suke yi a filin kiyama. Allah shi kare mu. Zalika, hakan ya same su ne bi annahum qalu, domin suna cewa innamal bai'u mithlu riba, ai kasuwanci kamar riba ne. Duk da malamai sun ce asalin wannan ainihin tashbihi din tashbihul maqlub ne, ai innamar riba mithlul bai', ai shi riba kamar kasuwanci ne. So da haka ba dalilin da zai sa a haramta musu riba, don haka shi yasa suka samu kansu a irin wancan hali da suka samu kansu a ciki. Allah shi kare mu. Wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta A yi kasuwanci, ya halatta a juya dukiya. Wa harrama riba, amma Allah ya haramta riba. Bai yadda al'umma su rinka cin riba ba, bai yadda al'umma su rinka ta'amuli da riba ba. Wannan haramun. Allah shi kare mu. Wa man ja'ahu maw'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi da faɗakarwa da jan hankali ya zo masa daga wurin Ubangiji, ya gane cewa lalle wannan riban yana da wannan illa, fantaha, sai ya bari, falahu ma salaf, abin da ya riga ya gabata an yafe masa. Ba za a tuhume shi da laifi ba, a ce ai ka shekara 10 kana mu'amala da riba, da haka sai ka tattara dukiyanka gaba ɗaya ka ainihin watsar da shi, shine ka tuba. A Allah ya ce duk wanda wa'azi ya riske shi, kila da bai fahimci nau'in kasuwanci iri kaza yana kunshe da riba a cikinsa ba, amma kila a ƙarƙashin bayani da ya samu wurin karatu sai ya gane ashe wani nau'i na kasuwanci da yake yi akwai riba a cikinsa. To Allah ya ce in ya fahimta ya bari, falahu ma salafa, dukiyan da ya samu kafin ya fahimta, Allah madaukakin sarki ya bar masa kuma ya yafe masa laifin cin riban da ya a baya. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana ga Allah madaukakin sarki ranar tashin alkiyama, ma'ana zai fuskanci hisabi. Amma wannan laifi na riba da ya gyara kafin ya rasu, malamai suka ce Allah ya yafe masa, sai dai kuma sauran laifukan shi na yau da kullum. To shine al'amarin sai koma ga Allah. Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Wa man ada, amma wanda ya gane cewa riba haramun ne, riba ba daidai ba ne ta'amuli da shi, amma ya dawo ya ci gaba, ya kuma ci gaba da kasuwancin shi mai kunshe da riba, fa ulaika ashabun nar. Allah ya ce irin waɗannan ba su da makoma ranar tashin alkiyama sai gidan wuta. Allah shi kare mu. Hum fiha khalidun. Allah madaukakin sarki ya ce za su dawwama a gidan wuta, babu ranar da za su fita, kuma babu ranar da za su ainihin kuɓuta daga azaban wuta ranar tashin alkiyama, saboda irin wannan riba da suka kasance suna ta'amuli da shi da kuma yadda suke mu'amala da shi. Allah madaukakin sarki ya kare mu daga mu'amala da riba. Allah ya ce yamhaqullahu riba. Allah madaukakin sarki yana tauye dukiyar riba, yana kuntata ta, yana hana ta albarka, yana kwashe mata daraja. Sai a wayi gari gata an tara dukiya, amma amfani da kuma jin daɗin dukiya sai Allah madaukakin sarki ya zare shi daga dukiyar riba. Sai dai yawan kawai a lissafi, amma fa'idan da ake samu da dukiya sai ka gaba a samu. Yasa sai ga wani kana ganin shi yana da dukiya mai yawan gaske, amma kuma shi kanshi ma baya amfana, iyalan shi ba sa amfana, yan uwa da dangi duk ba sa amfana. Me yasa? Saboda an kwashe albarkan da ke cikin dukiya, an zare daraja da alkhairin wannan dukiya, an bar shi da tarinta kawai yana wahala, yana kuma ainihin kula da ita bayan baya amfanuwa da ita. Don haka yamhaqullahu riba, Allah Maɗaukakin sarki yana zare albarka da alkhairi na dukiyar riba, sai mai da ita kaskantacciya, wulakantacciya. Wa yurbi sadaqat, amma Allah Maɗaukakin sarki yana ainihin bunƙasa sadaka, yana ɗaga darajar sadaka da mutum ya gabata. Duk ƙanƙantar abin da ka bayar na sadaka, sai ga cewa ranar tashin alkiyama Allah Maɗaukakin sarki ya ninninka ya kuma ainihin ƙara maka yawansa. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Allah Maɗaukakin sarki baya son mutanen da suka kasance masu yawan kafirce masa da kuma yawan aikata laifi. Ya tabbata a hadisi Abdullahi dan Mas'udi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce arriba wa in kafura, ya ce ita dukiyar riba komin yawanta da kuma adadin da mutum ya samu, fa inna aqibatuhu tasiru ila qillati, sakamakonsa zai koma zuwa ga kaskanci ne da kuma karanci. Ma'ana za a wayi gari wannan dukiya na riba tare da yawan da Dukiyar take da shi, amma ƙarshen al'amari ya koma ya zama ɗan ƙanƙani, ba wani fa'ida da mutum zai samu. Shi kuma sadaka fa, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓe shi da hannunsa na dama. Mai yadda ya zo a hadithi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man tasaddaqa bi adli tamratin", duk wanda ya ba da sadaka da kwatankwacin dabino guda ɗaya, min kasbin tayyibin, na dukiya tsarkakakkiya na halas da ya samu, wala yaqbalu Allahu illa tayyib, Allah baya karɓan dukiya sai wacce take mai tsarki na halal. Fa inna Allah yataqabbaluha bi yamini, Allah madaukakin sarki zai karɓi wannan sadaka da hannunsa na dama. Thumma yurabbiha li sahibiha, daga nan sai ya ci gaba da kula da wannan sadaka, yana ƙara mata yawa, yana bunƙasa ta, kamar yadda kaga itaciya tana ƙarama ta ci gaba da girma, ta ci gaba da girma, hatta ya kuna mithlal jabali, har wannan dukiya ta wayi gari ta zama kamar dutse ranar tashin alkiyama. Yanzu ka ɗauki sadakan da bai wuce dabino ba a girma, ranar tashin alkiyama ka ga sakamako na sadakan da ya kai girman dutse. Yanzu wane ne zai sakaci da wannan? Ai duk wanda yake da hali zai yi ƙoƙari ya ba da sadaka. Kamar yadda na faɗa mana a baya, shi sadaka saboda ana son kowa ya shiga ciki, sai ga ba a yi masa iyaka ta ƙasa ba, kamar yadda ba a yi masa iyaka ta sama. Kowa ya ba da gwargwadon abin da zai iya. To kaji yadda sadaka yake a wurin Allah Maɗaukakin sarki. In ka bayar, to Allah zai ta ririta maka, yana bunƙasa shi, yana ƙara masa girma. Kamar yadda in aka shuka ɗan ƙaramin icce, ana ba shi ruwa, ana ba shi sa mishi taki, ana kula da shi, za ga yana girma a hankali, yana girma, yana girma, yana girma, har a wayi gari wata rana ya yi girman da kai kanka ya fi ƙarfinka. In za a sare shi sai an dinga hikima, ko ba haka ba, yadda za a sare shi. To wannan haka sadaka yake. In ka bayar da kyakkyawan nufi, sai ga Allah Maɗaukakin sarki yana bunƙasa maka shi, yana kuma ƙara girma. Allah mai girma da buwaya ya mana taimako. Saboda haka mu yi ƙoƙari ya zamto cewa dukkan abin da za mu bayar na ainihin dukiya, mu yi ƙoƙari ya zamto cewa dukiya ce ta halal. Wannan shine babban abin da ya kamata mu sa a cikin zukatanmu, shine dukiyar da za mu rinka ta'amuli da shi, mu yi ta'amuli ne da dukiya na halal. Shi yasa ya tabbata a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin." Lallai halal cikin ta'amulinmu da dukiya a bayyane yake, sannan kuma haram shi ma a bayyane yake. Wajibi ne mu kula wurin neman dukiya ya zama abin da za mu samu na halal ne, kada mu rinka ta'amuli da dukiyar da take na haram. Wa baina zalika umurun mushtabihat, sannan a tsakanin waɗannan dukiya na halal da dukiya na haram akwai dukiyar da take da shubuha a tare da ita. Za a kalle ta a ce wannan shin ta fada cikin halal ko kuwa ta fada cikin haram? Wani ya ce a halal ne saboda fuska kaza da fuska kaza da wannan dukiyar ya ɗauka. Wani ya ce a haram ne saboda dukiya ya ɗauki fuska kaza da fuska kaza da fuska kaza. To kun ga ya zama ainihin dukiya mai shubuha. Zalla ya ce faman ittaqa shubuhat, duk wanda ya kiyaye dukiya mai shubuha wadda ba a tabbatar da shin wannan dukiyar na halal ne ko ba halal ba, istabara li dinihi wa irdihi, ya tsira da addininsa da kuma mutuncinsa. Addininsa ya tsira domin duk sadakan da ya bayar Allah zai karɓa. Amma in dukiya ta haram ne, duk sadakan da ya bayar Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa. Allah ya shiryatar da mu. Da haka istabra li dinihi wa irdihi, da kuma mutuncinsa. Wa man waqa fi shubuhati waqa fil harami. Zalla ya ce duk wanda ya fada ma shubuha, to hakika ya fada ma haram. Domin dukiyar shubuha ta fi kusa da haram fiye da ainihin kusa da halal. Sai ya ce karra'i yar'a haula hima. Annabi ya ce kaman mai kiwo ne da yake kiwo a gaban iyaka na ainihin gonakin mutane. Yushaku an yarta'a fihi, yayi dab Da ya kora dabbobin nasa su shiga cikin wannan gonan su cinye shi. Yasa za ka ga in ana kiwo a gefen gona, ko dabbobin ba su shiga ciki ba, amma za su miƙa baki su ne su bandaro cikin ainihin shukan mutane. Yasa zai ga wani mai gonan ma yakan shuka kamar kunya uku ko huɗu a gefen hanya, ya san wannan kunyoyin kawai bai da wani rabo a ciki, na masu wucewa ne suna ɓalla, wanda ya ɗan sako kai ya bantare biyu, wance ya bantare uku, haka zai yi har su tafi. Kun ga wannan da suke ɓalla, shin nashi ne ko nasu ne? Nashi ne, nashi ne. To haka mutumin da ke mu'amala da dukiyar da take da shubaha, ko da baka ci haram kai tsaye ba, to sai wani abu na haram ya shiga ciki. Shi yasa ake son mutum ya kiyaye, ya zamto cewa ya tsare ainihin mu'amala wadda yake akwai ainihin shubaha a cikinsa da kuma damuwa a cikinsa. Malamai suka ce kamar yadda ayoyin baya suka koro suna bayani akan sadaka da kuma muhimmancinsa, sai aka biyo baya da ayoyin riba don a nuna mana cewa duk wancan sadakan da ake magana, ba fa za ka samu kyakkyawan sakamako da ladan da ake magana ba sai idan mutum ya kiyaye dukiyan ta zama halal. Amma matukan dukiya ba ta halal ba ne, to lallai wannan dukiya ba za ta samu karɓuwa a matsayin kyakkyawan sadaka ko zakka ko wani mu'amala wadda Allah Maɗaukakin Sarki zai ba da lada a cikinsa. Shi yasa alkasbu tayyib yake da matuƙar muhimmancin gaske. Dukiya idan za a nema, a neme ta ta hanyar da shari'a ta shimfiɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake sifanta alamomin tashin alkiyama, ya ce mutane za su wayi gari a ƙarshen rayuwa ba su damuwa da menene halal, menene haram. Da haka suke take da alhalal ma halla fi yadai. Halal shine abin da ya faɗo hannunka. Duk dukiyar da ka iya samu ya shigo wurin ka, kawai halal ne kawai kai mu'amala da shi. Haram ko shine wanda baka iya samu ba. Yawa, ka nema, ka nema, baka samu, to wannan haram ne, ko ka rabu shi. Wanda ko ba haka al'amari yake. Kuma yana cikin abin da ke sa mutane cikin kunci da wahala. Shi yasa Annabi ya sifanta mana cikin alamun tashin alkiyama. Saboda wanda suka zo a ƙarshen duniya, alamun tashi alkiyama, suna zama cikin wahala. To daga cikin abin da ke kai su zuwa ga wannan yanayi shine rashin tantance hanyar samun dukiya. Kowa in ya tashi kawai zai duba wani kasuwanci ne ya fi kawo kuɗi. Sawa'un wannan kasuwancin ya halatta ko bai halatta ba, bai damu ba. Mu'amalan da zai yi ya dace ko bai dace ba, shi ba shine damuwarsa. Abin da yake so kawai shine adadin dukiyar da zai samu. In dai ya samu wannan adadin, to shi kenan, shi bukatarsa ta biya. Wannan kuma kuskure ne, bai dace a ce musulmi yana samun kansa a cikin wannan halin ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu hanya madaidaiciya. Saboda zuwan lokaci za mu tsaya a nan. Insha Allah ta'ala gobe idan muka zo sai mu faɗaɗa bayani akan mene ake nufi da riba. Ina fata mun fahimci wannan. Kun ga mun fassara ayan ne kawai, amma ba mu ta'arifin menene riba ba, sannan menene hanyoyin da riba suke shiga cikin dukiya, kuma me ta ina ne zaka iya gane wannan riba, wancan ba riba ba ne. To waɗannan insha Allah ta'ala za mu ainihin zo da su a darasinmu na gaba. In Allah ya ba mu iko za mu tattauna matsaloli waɗanda suke da alaƙa da wannan zamanin namu, daga ciki irin su POS ko wanda aka daɗe ana tattake wuri a kai. Hakanan siyan kati ta bankuna da sauran makamantan irin waɗannan mu'amaloli daban-daban wadda za ka ka sai abu kuma kuɗin da ka biya ya wuce wannan ainihin kuɗin shi na asali. To duk za mu tattauna mu fitar da bayanai gwargwadon hali insha Allah ta'ala a darasinmu na gaba. Da fatan Allah ya datar da mu hanya madaidaiciya, ya ba mu ikon fahimtar daidai da kuma faɗin daidai. Allah ya mana taimako.
Idan mutum ya alƙawari.
Na.
Mutum ne ya yi alƙawari idan ya samu aiki zai yi azumi. Sai aka kira shi interview komai, amma ba a bashi appointment letter ba. Shin zai yi wannan azumi ko sai ya jira appointment letter ya zo hannun shi?
A ya samu aikin ne? Ka ce ya yi interview. A interview ba samu ba ne.
Ko ba haka ba? Zai jira sai lokacin da aka ce mishi gashi. Sannan shi ma sai ya mika, sannan sai ya sauke wannan nauyi da ya ɗauka. Kila ka fahimci wannan. In kuma a irin wannan yanayi ne, musamman a irin wannan jiha namu, ka jira sai lokacin da ka ji kirin kirin tukuna. Ko ba haka ba ne? Domin na sa akwai waɗanda an ɗauke su wata 7, 8, har yanzu ba a ce ma kowa ko ba. Ko ba haka ba ne?
Kuma ce ma bai san an
To ga sai daga baya zuwa ce ai ba a ma san da su ba, ai ba ne ne ba ne sauran. To sai kai haƙuri ka jira ran da ka ji kirin kirin tukuna, to sai ka tabbatar da gobe za ka tashi da azumi da sauran makamantan wannan. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya buɗa mana hanyoyi na halal, Allah madaukakin sarki ya dace da mu. Alaikum salam.
A wata malam, zan yi magana da
Ana zagayawa neman taimako, jama'a mu ba da taimako gwargwadon hali. Allah ya ba mu iko.
Zan yi magana dangane da kyauta ko sadaka. Zan so a ce masu kuɗin mu ko da na nan unguwa suna jin wannan magana, saboda idan da a ce za su dinga taimaka ma kowa ya taimaki maƙotan shi da yan uwan shi, da a ƙauren nan sai an nema a
Talaka.
Su zo su ansa ma babu. To kawai abin da ya rage ma talaka yanzu kawai bi Allah da manzon Allah.
Allah ya mana taimako. Allah ya ba mu sa'a. Yawa. Wannan faɗakarwa ne mai kyau gaskiya. Yawa.
Game da wannan aya inda aka sami wa yukaffiru anhum
Sayyi'ati.
Yukaffiru shi sai ya zo ya kasance suna da
Na. Eh.
Amma bayanin kuma sai bambanta.
Kwarai, ka san harshen Larabci da lugha wani lokaci yakan zo da ma'anoni da yawa, ya danganta da siyaƙin inda ya zo a cikin jumla ne. Amma kalma al-kufur lugatan yana nufin addafu, shine ka saka abu a ƙasa ka rufe shi, wanda shine yake ɗauke da wannan ma'ana a lugha ta Larabci. Sannan kuma yana ɗauke da ma'anan almahwi, shine shafe abu ko share shi. To kaga a nan abin da aka yi amfani da shi kenan. Wa yukaffiru anhum sayyi'ati, zai kankare musu, ya yafe musu abin da suka aikata na laifukan su sakamakon ainihin sadaka da suka bayar. Allah shi yafe mana baki.
Malam, da Allah ne akan maganar kyauta. Ina so a faɗakar da mu a halarci na wannan kyauta. Kamar malam da ya nuna ga wasu bayan Allah da ke kusa da kai da ake jagoran taimako ko kyauta ɗin, wanda mabukata ne majoritinsu. To amma kuma sai ka ga cewa shi wannan maimakon ya kyauta ga 'yan uwan shi ko ya sadaka ga 'yan uwan shi, a'a, sai ya ɗauki wanda ma suka fi shi ƙarfi, sai a je a kai ya je ya masu kyauta. Ya irin halarcin irin wannan kyauta ga irin wannan abubuwan? Kila ka fahimci wannan.
Na gane ne.
Yawwa.
Insha Allah. Mai tambaya yana tambaya dangane da mutum yana da wadata, amma kuma sai ka ga bai taimaka ma talakawa cikin danginsa da maƙotansa ba, amma ya ɗauki kyauta ya je ya kai ma ƙila wanda shi kanshi ma ya fi shi wadata. Ko ba haka ba? Shi mai bayarwan ma, wanda aka aika ma ya fi mai bayarwan ainihin wadata. To bai saba da yadda muka faɗa a baya ba. Akwai bambanci tsakanin kyauta da sadaka, kuma kowanne akwai fa'idansa, akwai abin da yake jawo. Sai dai tsakani da Allah shine bayar da dukiya ga mabukata shi ya fi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a baya nake gaya mana cewa ayoyin da suka yi magana akan sadaka sun fi ayoyin da suka yi magana akan kyauta. Hadisai da suka kwaɗaitar dangane da ba da sadaka sun wuce hadisan da suka yi magana akan kyauta. Kila kun fahimci wannan. Saboda fa'idojin da ke cikin sadaka ya fi fa'idojin da ke cikin kyauta. Saboda haka galibi kuma shi kyauta daga na ƙasa ne zuwa na sama, wanda bai kai ba ya ba wanda ya fi shi wadata. Ta yiwu akwai manufofi daban-daban.
Akwai manufa na sada zumunci, akwai manufa na ƙulla kyakkyawan alaƙa, akwai manufofi daban-daban. Wani ma manufan na girmamawa ne, ka yi haka ne don ka girmama shi, ka daraja shi da sauran makamantan wannan. To duk waɗannan suna iya shigowa ƙarƙashin wannan, kuma ba za ka ce mutum ya yi laifi ba. Inda laifi zai shigo shine waɗanda suke mabukata, ƙila su abin da suke buƙata muhimmi ne fiye da abin da za ka aika ma wancan da shi, to amma kuma sai ya zama ka kula da su. Misali yanzu sai ga mutum ya ɗauki misali ragunan layya guda 10, sai ya aika ma wani babba da shi, ko ba haka ba ne? Kaga an ta tara ragunan a gidan shi, an ta tarawa, an ta tarawa, ana gaya mishi wane ya kawo, wane ya kawo, wane ya kawo, wane ya kawo, wane ya kawo. Amma wanda ya ɗauki ragon nan guda 10 ya aika, safiyan sallar layyan akwai ɗan uwan shi wanda bai da mudin shinkafan da zai ci. Kila kun fahimci wannan. Kun ga ina ya fi kamata wannan. Amma da misali wancan ya yi shi don kyautata alaƙa tsakanin shi da kila mai gidan shi ko abokin hulɗar shi ko wani abu, sannan kuma ya dawo ƙasa an ce gobe sallar ya ce to a duba a gani su waye za a raba musu buhunan shinkafa, su waye za a ba su 50,000 50,000, su waye za a ba su goma goma, su waye. Kila kun fahimci wannan. Yayi wancan, yayi wannan, ba wanda zai ce mishi dan me. Amma ka yi wannan ka ƙi yin wancan, wanda kuma wancan ne aka fi buƙata, gaskiya wannan ba daidai ba. Wannan gaskiya kuskure. Dole a rinka samun irin halin da ake ciki na ƙiyayya da gaba tsakanin mawadata da kuma ainihin talakawa. Kalli ayan da ke Suratul Hashri da Allah madaukakin sarki ya ce lil fuqara'i alladhina lil fuqara'i kai la yakuna dulatan. Ina so ka wadancan ayoyin da aka lissafa talakawa, miskinai, mata, marayu da sauransu, sai Allah ya ce hikiman da yasa aka ce ku ba irin waɗannan dukiya, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, sai ya ce falillahi walirrasuli walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil kai la yakuna dulatan bainal aghniya. Allah ya ce a raba dukiyar ta haka, a ɗiba a baiwa addinin Allah, masallaci, makarantar islamiyyu da sauran makamantan wannan, wa rasulihi, yaɗa addinin da manzon Allah ya karanta, sai mai talakawa, miskinai, marayu, duka da ya gama lissafo sai Allah ya ce kai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, kada ya zama akwai wani bambanci tsakanin talakawa da masu kuɗi a tsakanin. Talaka ya rinka jin cewa wancan mawadacin ɗan uwansa ne, ko da ko ba su haɗa jini ba, saboda sun haɗu ta wurin mai bayarwa, sun haɗu ta wurin bayarwa. An tashi lissafi, an bashi listin mutum 50 har da shi a ciki, ya ce kowa a bashi 10,000 10,000, an ce mishi ga wane ya ce a baka kaza, an zai ji kamar ɗan uwan shi. Ɗan uwan shi kuma kila wanda suke jini ɗaya, shi bai kawo masa ko ₦5 ba, sai dai ya zo ya musu fakin tafkekiyar mota a ƙofar gida. Sai ga ya fito ya ki ce mishi komai, yawa ya kalle shi, ya kalle shi, yana wani ɗacin rai, ko ba haka ba ne? Kun ga irin wannan, wani ya zo ya aje motar shi, wani ya je gunguro tsohon mashin ɗin shi ma ya zo ya kafe ta a gaban mota. Yawa. Duk wannan neman wata fitina tsakanin mawadata da talakawa. Misali yadda ya zo ya kawo wannan abin da an kawo mishi wata 'yar wanda an ce ga ta nan ka je ka yi hidima da ita, zai zo ya kakara mishi tsohon mashin a gaban mota. Ba zai haka ba. To ire-iren irin waɗannan dole ne a breaching gap, a warware matsala tsakanin talakawa da masu kuɗi. Kuma kamar yadda muka faɗa a baya, kai mawadaci kar ka ji cewa wai ƙarfin ikonka ne ya baka. A'a. Kai kuma talaka kar ka ji cewa wai ai rashin kasalanka ne ko wani abu ne yasa baka da shi. A'a. Allah ne yakan ba wanda ya ga dama kuma ya takaita ma wanda ya ga dama. Kai mawadaci an umarce ka kula da su, kai kuma ba a ce kai musu hassada, kai musu ƙiyayya, ka nemi fitina da su saboda suna da dukiya. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. In kowa ya yi aikin da ya kamata, insha Allah komai zai daidaita a tsakanin al'umma. Allah ya datar da mu hanya madaidaiciya. Allahumma.
Wannan aya ta 273.
Na'am.
A da huɗu, wannan da uku, wanda ke cewa allazina.
Sirran a ɓoye, alaniya a bayyane, bi ma'ana i'lan, kowa ya gani ko kuma kowa ya samu baya.
Ba wai a bisa niyyan.
Ba wai niyyar zuci yake nufi ba. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما اعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، انك تقضي ولا يقضى عليك، انه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم امنا في اوطاننا، وأصلح ائمتنا ولاة أمورنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اعت رقابنا من النار، واعت رقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعت رقاب أزواجنا وزوجاتنا من النار. اللهم اعت رقاب أبنائنا وبناتنا من النار. اللهم اعت رقاب جميع المسلمين من النار يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.